Matashiyar jarumar masana'antar Kannywood Momee Gombe ta samu shahara tun daga sakin waƙar Jarumar Mata, wadda aka dinga yayinta a bikin ƙaramar sallah, inda mata suka dinga cashewa a gaban mazajensu. Assalamu alaikum masu kallo da sauraron tashar Murtala KKMD. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula ta ƙararrawa. Shahararriyar waƙar nan ta mawaƙi Hamisu Breaker tare da jaruma Momee Gombe tana da sanar a shafukan sada zumunta, musamman Instagram da kuma Twitter da YouTube. Inda bidiyon aka kalle ta a YouTube sama da mutum 200,000 ne suka kalli waƙar. Sakamakon hakan ya jawo jarumin da kuma jarumar suka ƙara samun tashe, musamman ma a shafukan sada zumunta na arewacin Najeriya da kudanci baki ɗaya. Matashiyar jaruma Momee Gombe ta bayyana farin ciki tana gano wani al'amari da take yin godiya ga Allah. Ta gode wa Allah da ya da mawaƙi Hamisu Breaker, wanda shine silar ɗaukakar ta. A halin yanzu takan samu mabiya a shafin Instagram, kuma tana ansa kiraye-kiraye, musamman saboda a duba da cewar a kwana 2 waƙa ta kai adadin mutum 137,000, kuma ta zama ita ce ta ɗaya a trending tun da bayan da aka ɗora ta. Ta fi kowace waƙa samun makallata, hakan yasa suka dinga murna ita da mawaƙin. Haka zalika kuma Momee Gombe ta wallafa hotunan ta tana murna, tana gode wa Allah ɗaukar ta samu a masana'antar Kannywood. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin kasance tashar Murtala KKAMD a koda yaushe.